Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai lokaci mai tarin albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarshen cibiyar musulunci ta Sheikh Abdullahi Gwandu da ke titin Bypass da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, inda muke gabatar muku da tafsirin Alkur'ani mai girma. Shirin da Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fassara tare da majabakinsa Malam Mukhtar Hamza. Idan mai saurare bai manta ba, a jiya mun kwana aya ta 42 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allahu za mu tashi aya ta 43 a cikin wannan sura mai albarka. Kuma shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗoruwa PSC MNI da Alhaji Umar Salihu Duki suka ɗauki nauyin kawo maku. Da fata
نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wala sirar Alƙur'ani mai girma da bayanai waɗanda aka isarwa na saƙonni daban-daban, a sadda duk an ka cimma wata cikin aya abin da ya munasaba ko
جيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم، خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Na'am. To kamar yadda malaman dalilan sauka ko kuma abubuwan da ka sa a saukar da aya ya kasance ya zo lokacin da aka ambaci azzaqum, can an sa an yi magana azzaqum cikin Suratu Safat. To da aka faɗi cewa wani abinci ne na 'yan wuta, su mutanen Yaman al'adar su akwai wani abinci da suka haɗawa da dabino da mai, sunan shi zaƙum. To sai ga Alƙur'ani ya ce inna shajaratar zaƙum, inna shajaratar zaƙum da'amul asim, lalle iccen zaƙum abinci ne na kafiri mai zunubi. To wannan sai su sun kazaci irin wadda baya. To sai Abu Jahali ya zo ya haɗa irin wannan abinci, ya kira Ƙuraisha ya ce, to ku zo na shirya walima, abincin nan da Muhammadu ka tsoratar da ku, to yau gashi na haɗa irin shi, irin na ƙasar Yaman, wai saboda tsananin izgili. Sai Allah ya ce inna shajaratar zaqum, ai wannan icce ta azzaqum da'amul asim, ai abinci ne na mai yawan zunubi kafiri kamar shi Abu Jahali. Tunna an kasan dai Abu Jahali da wuya ya cika da imani, wa sabihi da mutanensa. Sannan kalmuhuli, kamar narkakken ƙarhe ko narkakken gacci, narkakken gacci. Yace kal hadidi awun nuhas, an fassara mahul, narkakken ƙarhe wanda an ka narke ko gacci wanda an ka narke cikin wuta. Wata fassara ma huwa durdiyu zaitil aswad, watan baƙin narkakken, watan narkakken zaiti baki wanda aka tafasa, aka tafasa, wanda yana zaɓaɓɓaka. An ce an fassara shi da haka shi muhul ɗin. To duk wanda al'amari yake dai an ji shi muhul ba daɗi dai, narkakken ƙarhe, narkakken gacci, narkakken man zaiti baƙi, don shi kowane bai ci da wuta. To a ce ya tafasa, ya tafasa, ya nafasa, tagalifil buduni, wanda ka zafarfaka cikin cikan na bita itani su khabaru ahara lil jumhuri, qira'a jumhuri. Amma wa biya tazkir libn Kasir wa Hamsin nan ne yawa ya gali yana tafarfasa. Wallamiru adda'amu din shi abincin hali ne minhu la min al muhul, ba hali daga muhul ba.
Ba muhul hali dai daga abincin, li fasadi da ma'ana, don an ce hali ne daga muhul, ma'ana ta ɓaci. Shi ko Alƙur'ani arabiyyin mubinun, duk abin da ba a gane ba a koma ma tsarin Larabci, zai tabbatar daga abin da yake shi saukakke ne, amma kuma bilisani arabiyyin mubinin. Ka galil hamim, kamar yadda ruwan zahi tafasassu in sun kai matuƙar tafasa suke tafarfasan nan niya. Allah ya kare mu da wannan abinci. Allah ya ce khuzuhu, sai a ce mazabbaniya ku kama shi al'asimi ɗin nan. Fa'tuluhu ga wata ƙira'a bidhammi, fa'tuluhu ga Nafi da Ibnu Amir, amma ga saura bil ƙasar, ita ce Hafsu nan ko fa'tiluhu, ku ja shi da tsanani, ila sawa'il jahim, ku kai shi tsakiyar jahim, wasdan nari akba amakiniha, wanda shi an mahimunin wurin wuta, can tsakiyar wutar jahim. To haka za a ce makafiri ga wannan abincin iccen zaƙumi da za a bashi, sannan za a ja shi ga inda za a kai shi. Allah ya tsare mu. To bayan wannan, summa subbu.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Summa subbu, sannan ku zubo, fauqa ra'sihi, saman kanshi, min azabil hamimi, na azabar ruwan zahi. Allah kare mu. Bayan an jefa shi ciki, kuma a ɗebo tafasassun ruwa ana zubowa daga kanshi. Fa huwa ablagu mimma fi ayati yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Can wata azaba ce aka yi musu ta ruwan zahi, azaba ce aka yi musu ta ruwan zahi. To nan yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, ay yuj'alu al'azabu, ana sanya azaba masbuban, abin zubawa, dunal hamimi, ala dariqil isti'ara. Nan an zo da isti'ara. To wace ce isti'ara? Imma an takuna taba'iyya ko makaniya. In isti'ara ta zo, li'annahu fi muqamil kibriyai, don yana cikin matsayin kibriya, ji da kai, matsayi na kibriya, wa izhari sukhudil azimi, wata matsayi na kibriya, girman sarauta ta kole za a yi mashi mutum haka, sarauta, iko, da kuma bayyanar da as-sukhudul azim, hushi wanda yake babba. Ran nan ne jalla jalaluhu zai bayyanar da hushinsa ga bayi, sai dai rahama Allah da ceto, saboda an yi ma Allah laihi. Doka Allah, wani ɗan adam ya zo ya yi doka, a ce doka Allah ta yi taka tsantsan gata ci karo da dokar ɗan adam, ya ilahi. Sanda ana yunƙurin shari'a wannan da an ka fara a Zamfara, akwai wani masanin duniya, ba ga masanin lahira ba, ba masanin ilmin lahira, ya ce masu magana maganganun shari'a ga wallahi su yi hattara ga su ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa. Oh. To mu ko cewa shi wallahi hattara ga ya ci karo da maga aya Allah. Allah ya aiko da doka, littafin da tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula, arrahmanu alal arshi stawa, shi ya saukar, kuma ya ce qaf wal qur'anil majidi, na rantse da wannan alqur'ani mai girma. Wa innahu lakitabun azizun, lalle alqur'ani da kuka gani wallahi littahi ne mabuwayi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Yace bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya mun ka saukar da alqur'ani, kuma da gaskiya ya sauka. Kuma ma wanda an ka saukar ma da alqur'ani an ka ce sai an yi maka tambaya game da shi. Su ma ba mutanen da ka bari sai an yi tambaya. To littafin da adda wannan, wanda magana shi ta shahe magana kowa.
Yanzu shi aka cewa dokar shi in an yi sama tana faɗuwa. Kai, wasu ma jin daɗi za su yi in an kai sama shari'a musulunci ta faɗi a kotunan Turawa. Kai ka ji daɗi shari'a musulunci ta faɗi, an soke shari'a musulunci, kai ka ji daɗi? La ilaha illallah. Wani in ban da kuɗin da za a baka, me za ka samu in shari'a, dan shari'a musulunci ta waɗi, wata shari'a ta hau kan shari'a? Maganar musulunci aka yi jama'a, ba wasa ba ne. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Da gaskiya mun ka saukar da alƙur'anin nan, da gaskiya ya sauka. Haba jama'a, ai wani bi shi yasa abu ya zaburar da wasu mutane. Me yasa Abul Kalam, wani malami ne da aka kama shi wurin wa'azi, aka gabatar da shi kotu, mudda'i al'am, aka karanta to lauhukan shi, to ba abin da ya tsorata shi, ya firgice, yayi abin da cikin firgita da kawo hankali yayi shi. Lokacin da mai shari'a ya ce ana tuhumarka kana son ka kawo ɓanna bisa bayan ƙasa, ka soke gaskiya da tsari na gaskiya wanda al'umma ta yarda da shi, wanda majalisa ta yi, shugaban ƙasa ya sama hannu, kana son ka kawo mana cewa dole sai an yi shari'a da wani littahi, da wani littahi. To wannan abin shi ya wallahi bai ga shi dai kawai ya gane shi an wurgo shi daga akwatin da aka yake inda aka tuhuma shi, sai dai kawai don da an ka tambaye shi da ba ce wallahi la adari, sai an ka gane shi da wuyan ya ci wuyan alkali yana kuka, ce magana Allah kuka ce ma, tsarin na Allah shine kuka ce ma raja'i, kana son ka mai da mutane baya, tsarin na Allah kaka ce a mai da mutane baya. Ma li haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Kai malam, ai nan shi yasa ai tun farko ba masu mulki ne ka tsaye su hana hukunci da Allah, littafin Allah ba. To Allah zai tambaya ranan limanil mulku yawma, wa adda mulki yau, limanil mulku yawm, ba mai ba da amsa. Allah bai ba annaba da farko su ba da amsa ba, shi Allah ka ba kanshi amsa, lillahi alwahidil qahhar. Allah adda mulki kuma guda kuma marinjayi. Allah haka zai ta kira. Wallahi babu shugaban ƙasar da ya tashi ya isa ya tashi ya ce gani kaiwa ne mutum, ko da waɗanda an ka ba mulkin duniya gaba ɗaya wane su? To wanda an baka mulkin duniya ga ka kwance, ga ka kwance cikin kabari, ina maganar mulki? Ga ka ana talallaba. Ai hattara da Allah shine wa iyaya fattaqun farhabuni fattaqun, ni ɗin nan ku ji tsoro na, in ji Allah jalla jalalu. Kuma magada annabawa su ka isar da wannan sako ga al'umma. A faɗi fa ba fa daidai ake ba, wagga tahiya da muka yi ba fa daidai ba ce, ana da rabe rabe rabe, ba fa daidai ake ba, da siyasar mu da komi, wallahi tallahi duk ba daidai ake ba. Amma malaman musulunci sun ce tun da lalura ta kai mu ga wanga lokaci, to ba za a bari siyasa ba, amma a yi unhwani da ita a taimaka ma, ka taimaki addini. Ya san zaman mumini tun ali Fir'aun. Kaga ali Fir'aun dan majalisa guda ne, majalisar Fir'aun mai mutane, amma kuma ya taimaki addinin shi. To sai an ka ce a yi amfani da haka, amma ka ce daidai ake yanzu, a'a. Kai da kanka in ka san fasara Alkur'ani, wasu ayoyi nashi ka san ba a aiki da su. Yanzu a halin da muke ciki yanzu yau, alƙali na iya cewa ya zartar da hukunci, Daidai cewa Alƙur'ani, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Hukuba ce daga Allah, shi ya ce a yanke hannayensu, barawo namiji ko barauniya mace. Kuma ya ce min Allah, shi ya ce in sun cika sharuɗa. Alƙali na iya cewa ya zartar da wannan hukunci, amma yana zartuwa yanzu? Da Allah, kuna gani yanzu ko jihar Zamfara ana iya yanke hannun can dai, ana iya yanke hannun barawo? Bai yiwuwa. Man baddala dinahu faqtulu, wanda ya canza addinin shi ko kashe shi, wanda ya ridda. Ba akan saka addini dole, amma sai da ka karɓa cikin yardarka kuma ka dawo ka ce ba kai, to musulunci bai yarda ba. Da dai ka yi zaman ka, za a ƙyale ka ba kai, a yi mu'amala da kai, a tsare ka, amma fa da zaɓi ka zo ka ce kana addini kuma ka ce ba kai, to hukuncin musulunci ridda. To amma ko sadda an ka ƙaddamar da shari'a jihar Zamfara, wannan cire shi, dakatar da shi an kai dan bai yawa, sai daula bai yawa. Shi yasa ana ji ana gani, sai dai a yi dubaru idan an ka ji wani ya yi ridda, a je a lallashe shi. Wata ran muna nan zaune, aka ji wasu matasa biyu a wani ADC, sadda an kai ADC ɗin nan, sai matasa biyu sun ce kai su sun gaji, sun aje musuluncin. To sai aka yi sauri aka yi rigaye kahin makiya su kawo hari, suka ce sun gaji, su sun koma Kirista. Ina jin a nan sadda duk an ka babbake mu mu tashi mu tafi wurin, ina wajejen ƙarfe 5:30 an ka hita, sai dare an ka kai inda wurin abin da ya faru. Waɗanda an kai sun san inda abin ya faru. Aka kai da daddare aka biɗa. To an tahi da daddare an biɗe su, an zauna da matasan. Kai, mi yayi zahi haka? Ya ce wallahi aure nika biɗa, mahaifina bai da kuɗi ma aure, na yi na yi duk shekara in shuka in aza zan samu aure, to ni na gaji, kuma in koma Kirista. Sau yanke shawara. Amma wani fas, wani oga an nan garin ya shi ya ja shi, in ka koma Kirista zan ta in kai ka can a yi maka aure. Shi kuma guda shi ma wata buƙata. To aka zauna da su sai da sun ka dawo ga addini. Ana wayuwar gari sai ga tawaga ta hito da Kaduna da bisu wurin su an ka zo. Ta lokacin ana cikin da an yi sakaci, waɗannan matasan ɗauka su za a yi, tunda ana ɗauke matasa masu kwaɗayi. To ba a sa wannan hukunci ba. Yanzu maganar da aka yi, Allah tsare, ko kai an liman ko wani babban malamin addini, ƙaddara ɗanka ya ce bai musulunci, to ba da za ka yi da shi, ba kotun da za ta hukunta shi, sai dai daɗa ka lallashe shi, in akwai rabo ya dawo. Kamar yadda su ma haka. Wani masanin dokoki ya ce kun ga wanga, duk da dai mu abu ne ba daɗi, amma kuma ya taimaka mana ta wani ɓangare. An ji waga dokar inda ya taimaka mana, inda ba lalacewa ba, ɗan musulmi ya ce ya yi ridda, sai dai bai san musuluncin ɗin batun warko, a ɗan ƙwaya ne ɗan shi, dan ko waɗannan yara an ce akwai shaye-shaye, amma dai da wuya. To mu ko su muna samun fasto ya zo shiga musulunci. An samu rabara a Kaduna ya kai ɗan shi ko ina ya zo shiga musulunci. Kai nan Zamfara an samu yaron da har Vatican an ka kai shi can Italiya, can abin nan Rome, Vatican, kuma ya dawo. Tun nan bai karatu da firamare da komi duka can ya je cikin coci, uba ne ya kai shi. Da ya ƙare an ka kai shi can Rome wurin fada Vatican ya yi karatu, ya dawo ya ba Kiristanci, ya ce musulunci ya kaso. A Kaduna an samu rabara wanda ya je jewa waɗannan kotu, su aka ci ta ba wanda an ka tilasta. Nan ma an zo an jewa wasu mutane kotu akan wasu mutanen coci da suka ce duk sun gaji, musulunci suka so. Aka yi, aka yi, an ka ɗauko kan ta ɗauko musu lauyoyi, aka yi bi, aka yi ta wahalar shari'a na, an kai ta shari'an nan.
Akwai wani malami guda mai da'awa, lokacin aka yi tsaye ko yaushe shi aka kira. Mutanen nan sai da an ka zo ƙarƙashin ƙasa, ku ce wani ya tilasta maku. Suka ce, a ya za mu yi ƙarya? Cocin ga da mun ka roshe mu adda ita, waɗanda ba da ba mu gudunmawa wurin gina cocin mun mai masu da abin da sun ka ba mu. Sun ka faɗi wasu yankuna nan biyu. Suka ce to abinka ne kai adda shi, ba daga Gusau an ka zo an ka gina mana coci ba, ba a kawo mana ko kwabo ba daga Gusau ko Kaduna ko Jos ko Benue. Mu ne mun ka haɗa mun ka gina coci, muka sa kwano mun ka rihe. To dukkan mu mun musulunta, babu guda wanda bai musulunta ba. To an gama nan an kai shi abin nan ɗin da shi shari'a an kai aka yi shi kenan. A samu dai su ce gwamnati ta sa lokacin gwamnati a ce shi yasa, ko a samu a ce tilasta masu an kai, babu. To an kai ta wannan rikici ƙwarai da gaske. To wannan doka ta sa sai wanda duk ya so musulunci zai zo ya shiga musulunci in ya kai shekara 18. Shine dokar ta ce. Yanzu muna ji muna gani yaro in ya zo ɗan shekara 10 zuwa mi yana son musulunci, sai dai a faɗa mashi musulunci a ce amma ya koma ga baban shi ya yi musuluncin ɓoye. Ai an gane, haka aka ba da shawara. Riƙa shi wata matsala ce, to ya koma ga baban shi har dai in musulmi. Don yanzu yaran da aka su suka sacewa, ko yanzu har yanzu akwai ƙaliyar yaran Jigawa wanda aka sace a yi can da su. Kai inda mu ne an ka ce yau ga yara an sace ke daga Enugu ko daga Benue, an sace ke su, an zo har da canza suna. Ku duba ƙasa kwanaki, kes ɗin kwanaki da aka bincike a kai, a sami jami'in tsaro ya sace yarinya musulma Bahausa sama da ƙasa, ya ta ya canza mata suna, ya kulle ta har ya haihu da ita. Mai kai yau tsakani da Allah inda musulmi ne ya yi haka, duk da yanzu dai ana na ana biyan kes ɗin, ita ma hukumar ta miƙa shi a je a yi mashi hukunci. To ana na ana jiran daɗa wani hukunci za a yi. Kaga dai sata ta ne, ɓarawon ɗiya ne, akwai dokar ɓarayin ɗiya, kuma mummunan ɗan kidnapping ne, tunda shi wajen shekara nawa an ka faɗi tana ga hannun shi. Sannan gashi ya yi mata fyaɗe har ta yi ciki. To lauyoyi musulmi a bi wannan kes, ita gwamnati ta yi tsaye, gwamnatin jihar nan a bi wannan kes a gani me za ta ƙare, a yi mashi abin da gobe wani na jin tsoro. Ai munan duk wanda ya zo da yarinya ta biyo shi ta ce musulunci za musulunci ta kaso, ba mu yadda haka nan ne. Muna bincike, bincike aka yi. Ai akwai yarinya, akwai wani wanda ya je abin nan ƙasar Togo, wata yarinya ta biyo shi, amma duk da haka nan ba mu yadda ba, sai da aka zo aka ci gaba da bibiya, aka ci gaba da bibiya, aka yi yadda za a yi a samu waye su a yi magana, a samu tabbacin haka nan ne. Kuma ƙarshe sai da an ka samu tabbacin haka nan ne, sannan aka bi duk ƙa'idodin da shari'a, kuma an ka tabbatar da yarinyar nan shekarunta sun cika. Sannan an ka je aka ɗaura mata aure. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Muhammadu Kabir, Allah ji ƙanshi, shi ya zama uban yarinya, ni na zama uban shi ango. Muka je can fada shi an ka ɗaura aure. Kuma dalilin wannan aure ma wasu 'yan uwansu su shiga musulunci, don uwarta abin da ta gani na yarinya, Allah ji kanta, ta rasu bayan haihuwa, karimcin da suka gani sun sha mamaki na musulunci. Ko da lokacin da yarinyar nan ta rasu, ita uwa kukan da ta kai ta ce to ai ku yanzu ba shi ba, ni ban tanadi kuɗin buzne ta ba, ba mu da dukiyar buzne ta, saboda su ba mutuwa ba, kuɗin buznewa. Aka ce ai ke mu babu wannan niyya. Taddiba matan unguwa suna ta cika gidan. Aka ce ta zo waje ta diba, ta ga musulmi ga sunan cikin kwararo hululu, duk an zo, duk mun ka tayi an ka zo za a yi sallar jana'iza.
Ce to yanzu mi za a ba su? Ce ba abin da za a ba su. Ga shi gina an sai ice an yi duk, to mi za ka ce duk wannan al'umma musulmi na yi? To in sun dawa zai ci da su? Aka ce kowa kyauta ya yi. Sai ta gama gida ana ta kawo abinci, ana ta zuwa, mata suna ba yarinya abin da sun zo suna ta ta'aziyya, ana cewa ga uwarta, ana ce mata sannu. To ƙarshe ita matan musulunta. To ba haka nan kawai mutum ya ƙwace ke yarinya ba ya zo, sai an bincike lokaci sai a bincika ina uwayenta, to ga ɗiyarka. Kuma nan in ta zo hukuma aka haɗa ta da ita, ita hukumar Hizba sai ta ɗauki abin da ma'aikatan lamuran addini, sannan su haɗa da ma'aikatan lamuran mata in mace ce. Don me? Don a bi ƙa'idodi. Mu muna ƙoƙari a bi ƙa'idodi, saboda ai musulunci ba sai an cilasta mutum ba, ba sai an ƙwato mutum ba, an ƙwace shi daga oya ne. In Allah ya haskaka mashi zuciya zai musulunta. To Allah ya mana muwafaka. Yace to zuk, sai a ce mashi ɗanɗana, innaka antal azizul karim, kai ne kace mai girma kake, kai ne kace mabuwayi kake, kai ne kace mai girma kake biza amika. Kun san nan wani ya ce shikenan, wani ma zai yadda a ce mai cikakken iko. Kai, wani ne adda cikakken iko? Istilahi dai ne kawai, dai yana dai da iko ta, amma cikakken ikon da bauli ba ka iya cewa kai bauli ta yi. Cikakken iko ka ce duk abincin da naci babu ga'iɗi, to ina cikakken iko? Rashin lahiya na zuwa, ina cikakken iko? To wannan umurni ne na walakantarwa. Innaka zuk innaka antal azizul karim, kai kace kai ne mabuwayi mai girma, to yanzu ga azaba zanna ciki. Allah tsare mu. Inna haza.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna haza, lalle wannan azaba, ma kuntum bihi tamtarun, abin da kun ka zamo kuna kokanto ne, shine abin da kuka gani. Wannan nazala fi Abi Jahalihi na qala lir rasul sallallahu alaihi wasallama lamma zajarahu laqad alimta ma baina jabalaiha a'azzu wa akramu minni. Kun ji wanda ya taba wata rana Abu Jahali ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai yana tsawatan manzon Allah, wallahi ka sani na rantse da Lata da Uza, ka sani tsakanin duwatsun Makka babu wani mutum a azzuwa a karamu minni wanda ya girma daga gare ni. Kuma a jahiliyance haka ne. To kai hattara da ni. To sai Allah nan ya mai da martani, shi aka ce ma haka. To zuk dan duk wannan da Abu Jahali ake da masu halin shi. To yanzu kai ne kace al-azizul karim, to ɗanɗane azaba, ka kare makanka azaba. Wa qara al-Kasa'i annaka, maimakon zuk innaka, annaka bil fatahi, ya ansa annaka ai li annaka inna. To sai inna haza, inna haza, lalle wannan ma kuntum bihi tamtarun, abin da kun ka zama kuna kokanto ne. Na'am.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين.
To da Allah ya gama faɗin wuta da abincin ‘yan wuta da yadda za a yi masu azaba, to sai Allah ya yi sauri ya faɗi sakamakon muttaqina. Su dai mujrimina mun ji sakamakon su. Allah na da hikima. Su masu tsoron Allah da za a batta haka da zukatansu tsatsagewa za su yi saboda tsoro. Sai Allah ya ce amma innal muttaqina, lalle su masu tsoron Allah su kam fi muqamin, suna cikin wuri, ai makani, asaluhu mawlu'ul qiyam, shi an muqam sun mattasa fihi fasta amala fi mudulaqil makan ba duk wuri ana ce mashi. Wa huwa bi dhammil mim li Nafi'in wa Ibn Amir fi muqamin wa bi fathiha lil baqina maqamin, ko shi Hafsu yana cikin maqamin ko innal muttaqina fi maqamin ko kuma muqamin aminin, kuma amintacce Menene amincin shi? Ya'manu sahibuhu min kulli afa. Mai shi zai amince daga duk wani aibi, ba a gobara aljanna. Diba duniya gobara, Allah tsare mu da sharrin gobara da bala'in gobara. Diba gobara wadda take bala'i a duniya, sai ka gida, ka aje dukiyarka, ka aje komai, sai a zo gobara duk ta canye. Gida mai kyau ta mai da shi mara kyau, ta mai da shi kango. Kaga akwai tsoron gobara yana nan. Kuma gobarar ga sai dai a yi ci gaban da aka yi waɗanda har su yi wuraren da wuta ba ta ƙuna. Eh, ana da wannan ci gaba. Kaga Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya cikin hidimar da suka yi ma ɗakunan Allah da baƙin Allah, shekarar da an ka samu gobaran nan ta Mina, abin nan ta Muna, inda an ka samu hemomin nan da aka sawa suka ƙone, kun san mutane da yawa sun mutu. To nan da nan suka biɗi wani kamfani ya yi masu hemar da wuta, ita wutar ba ta iya cinta. Abin mamaki, ko da alhazai sun ka koma cikin shekara guda, duk an kwashe waɗancan hemomi na da. Yanzu hemar da aka sama mutane a Mina, wuta ba ta iya cinta. Sannan duk da haka nan kuma sun ka ɗauki wani mataki, ai ko wuta ba ta iya cinta, to in wuta ta kama cikin hemar, ai tana cin kayayyakin alhazai. To suka hana dahuwa a cikin da mutane na iya cikin hemar su su yi aza sanwa, sai dai suka yi kicin kicin ko ina. Alhamdulillah, yanzu ko mu da ba mu da tsari, yanzu an fara tsari game da a kawo abinci, unhwani da kicin ɗin su saura kowa da kicin ɗin suka unhwani. To mu ne, to amma yanzu da an ka ɗauki mataki, to kun ga irin wannan ne da aka zo aka sa tayil, aka yi sa tayil a harami, idan zahin rana ya zo ga zahin tayil ɗin ko daɓen, ana shan bala'i. Sai masu kula da haramaini sharifaini sai suka biɗo kamfanin da zai mana mudadul lishamsi, wani tayil wanda shi rana, sadda rana take tsakiya, sai dai ka ji rana, amma shi kana iya kwantawa in ka taka shi sanyi, duk kewayen masallaci mai alhorma na Makka. Amma tun wannan lokaci an ka ce ba ƙaramar tsada, sun ci kuɗi wajen yin wannan al'amari, amma an ka yi, aka yi wannan al'amari. Yanzu wannan harami, komi zahin rana kana iya sallah tsaye nan cikin shi, sai dai samanka ka samu kyalle ka lulluɓa. Amma a da ina wani wuri sujada za ka yi sallah inda zahi yake, to sujadan nan ta zama cewa aiki, saboda kullum kana koyon wani abu. Wata rana muka yi sallah Juma'a ta kama mu Birnin Kebbi, to inda muke sallah cikin rana ce, in mun ka aza goshi ganin nawa muka yi liman yawa Allah ya ɗaukako. To mu uku an limammai, sai aka ce jama'a mun ɗauki wani darasi, ashe sadda muke jagorancin sallah kada mu yi la'akari da mu muna cikin fanka da AC, mu kalli na waje, mu yi la'akari da na waje. Dukkan mu sai da mun ka ɗauki wannan darasi. To mu ko da takaita, sai wani liman guda ce wai ashe ni ina kuskure don tsakaitawa ni kai, wai tsawaitawa ni kai. Shi in ya hau Alkur'ani ga Juma'a shi tsawaita ya kai. Ya ce to lalle daga yau na ɗauki darasi, saboda ɗai shi kenan ba mu samu an da cikin san mu ma cikin inuwa mun kai sallar da ba mu ɗauki wannan darasi ba. Ka gani, diba irin wani bi zahin ranar da aka yi a harami ga ranar Juma'a, da shari'a tana yadda a sauko babu yadda za a yi irin zahi. To suna ƙoƙari duk wani abu su iya su. Don haka gaskiya game da hidimar haramaini sharifaini, waɗannan mahukumta Allah saka musu da mafifici alhairi. Kuma muna so, muna addu'a zahiran wa baɗinan, Allah ya tabbatar da zaman lahiya da aminci ga wannan ƙasa. Domin wadda ta rasa aminci da zaman lahiya, to ibada ba ta samu matsala, wagga ibada ta hajji da umra. Duk mai murna cewa fitina ta tashi ƙasar Saudiya, a'a, ba kaman goyi bayan zaman sojojin America can, zaman su wani wuri sansani, ba mu goyi bayan wannan ba.
Amma ba mu goyi bayan duk wata fitina wadda za ta tashi ga mutanen da an riƙe da Haramaini Sharifaini, kuma suna yi mashi hidima, suna yi ma Haramaini Sharifai. Dukkan alhaji in yana gani duk da an samu matsala, ku duba wurin jiwa jama'a, daga shekarar da an kai turmutsitsin nan wurin jiwa aka mutu da yawa, lokacin Sarki Fahad, Allah ji kanshi, daga nan ya ba da kwangila, aka ɗauko kamfunna, aka ce an baka hinna, sai da an ka nemi fatawan malamai hukuncin jiwa sama da sama ta ɗaya da sama ta biyu. Malamai suka taru, da za a yi wannan taro aka aika da kuɗin jirage a gayyato malamai, ba na Saudiya ɗaya ba, malaman ina, malaman ina, malaman ina, duka an ka tattaro su, aka zuzzube su hotel hotel, aka zo aka ce to ga binciken da ko can an aika musu, ga binciken da za a yi, to a zo a tattauna, shin jihar gada Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ƙasa ya yi ta, an yi, shin ya halatta a yi ta ɗaya kamar da an kai wurin sa'ayi? Ai da wurin sa'ayi guda ne. Sai aka tattauna, ita ma an ka ce fatawar da an ka bayan wurin sa'ayi, ita ma jihar da ƙasa da sama ta ɗaya da sama ta biyu har sun kai can sama inda jira ma aka yi, har yanzu wurin jiha ba a cika shi ba. Kuma da lifta a ta jifa da lifta. Akwai wani bawan Allah ya faɗi magana, yana nan, Dr. Aminu Abdullahi Sokoto, ko shi ina tuna mashi maganan, ya ce mani, wane ga irin ƙoƙarin waɗanga mutane da duk abin da sun ka sa gaba sai sun yi, to wata rana ƙila sai ka hau da lifta, sai ka hau bisa lifta ka ce kai jifa. To yanzu fa ba akwai ɓangaren lifta ba? Kaga ka hau lifta. Saboda jama'a yanzu idan shugaba duk abin da ya sa kai zai yi, to da ya ce zai maku kaza, murna ɗaya za ku ta yi. Ya an gane, sai a ce to shi fa in ya ce zai yi, zai yi. Amma in shugaba zai ce zai yi, kila a zo a ɗan watsa ƙasa ko a ɗan kawo 'yan ƙarahuna a aje a tahi. To ko ya haɗi sai mutane ba su gasgantawa. Shi yasa muka kira ga shugabanninmu, abin da duk za su yi su yi, gas su ce za su yi abin da ba su iyawa. Ah, me yasa 'yan Najeriya ba mu mai da muhimmanci? Kaga ɗan Najeriya ana karanta kasafin kuɗi yana wasa can gehe, bai zuwa sauraron kasafin kuɗinsu ba. Ko ba haka ake ba Najeriya? Ana kasafin kuɗi, ai wasu wurare malam in ana kasafin kuɗi kamar liman na huɗuba. To ku ji abin da za a kashe maku ɓangaren gona kaza, za a kashe maku lahiya za ta canye kaza, jin daɗin jama'a za a canye kaza, gona za ta canye kaza, ba ruwan sha, lantarki zai canye kaza, ilimi an bashi kaza. Jama'a ba dole ku saurara ba? To amma me yasa talakawa suka rena kasafi? In ana jawabin kasafi sai su ce wasu abubuwan duk ba yin su aka yi ba. To waɗannan mutane suna da ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen hidima. Ba mu ce ba su laifi ba, ko kuma wasu shugabannin ba su laifi, a wannan ba shi ba. Amma dai hidimar ɗakunan ga masu tsarki, diba yadda aka faɗaɗa yanzu waɗannan masallatai. Diba masallacin har yanzu gaba ɗai manɗiƙa, tsohuwar manɗiƙan Makka ta koma Masjidul Harami. Diba Madina, munan da ma ta da gidaje ya zama sababi. Don Allah duba ta da hotel hotel Madina, Suƙu Zahabi fa. Ina ji duk mai zuwa hajji shekara 19, 20 da ta wuce ya san Suƙu Zahabi a Madina. Wata kasuwa ce ta zinari, manyan benaye ne. Amma ran nan kawai sai an ka sa musu henti duka, an ka rimbiɗe su, an ka abin nan ne. Duga diba ta ɓangaren ko ina ka ga, ka dibi manyan hotel hotel, masallaci ya cin musu duk, an rimbiɗe su cike da an rugurguje. Akwai inda an ka rugurguje wasu hotel hotel. Mi za a yi nan? Toilet ɗin nan na ƙarƙashi, toilet ne za a yi. Yanzu da Madina, da Makka akwai toilet toilet wanga ɓangare? Da babu toilet toilet. Ba hotel hotel annan ba, ɓangaren tsohon masaukin Zamfara wajen Rada. Yawwa, to ai da babu. A Madina da can haka duk babu, an ka roshe duk hotel hotel, hotel hotel an ka roshe. Amma mi za a yi? Toilet. Saboda ɗaya da aka zagaye, a zagaye masallacin da toilet ko ina, kuma a samar da ruwa masallacin nan.
A samar da haske. Da alhazan da sun ka taimaka shekara nawa zuwa, ka taɓa ganin harami an ɗauke wuta? Ko garin an ɗauke wata ƙaddara ta sa minti 2 ɗin nan, to ban da harami. Dan suna da wani tsari da sun kai a haramin Makka da Madina, suka ce la samahalla, Allah gada ya sa ko ana yaƙi, akwai wasu batur ɗin da za su ba masallacin wuta tsawon shekara 2. Karanta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, AC nan da a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba hudun nan injin nan suke ba, wajen kilomita nawa can an ka aje injin nan, aka jawo AC ana ba dukkan masallacin baki ɗaya. Sannan ita wutar sun yi kowane masallacin Makka da na Madina, da zai lunka 10, 20, 30, jona ɗaya za a yi a bashi wuta, shikenan an gama tarkibin lantarki. Shi yasa ma tarkibin lantarki na masallaci mai alharama na Makka yana cikin ɗaiɗaikun tarkibin lantarki na duk duniya. Har babban kamfanin na America da na China to ba su wuce Masjidul Harami. Kai, Masjidul Harami wa duniya ce jama'a, duniya ce shi wannan masallaci, to ba su wuce wannan ba. To kaga wannan ai hidimar ba ai karama ba ce. Kaga dole a gode masu, a ji daɗi, ba mu son wata fitina. Alal aƙalli dai yanzu ba a son fitinar da mai umra zai ji ɗarɗar, misali a zo a ce ana tsoron zuwa hajji, kaga duk ba mu son wannan ne. To Allah ka ba su, ka ƙara ba da aminci, mu ma na Allah ka ƙaro ka ba mu aminci, ka mai kai mana da amincin da muke, wanda duk inda kaka so ka tashi ka bi hanya. Ka san yanzu muna cikin jarabawa, wasu wurare yanzu tsoron kaka gama a rihe hanya. Da munan jama'a mun san rihe hanya. Mu inda mun ka taɓa, ni wallahi ni inda mun ka taɓa ganin rihe hanya, mun bi hanya nan da motar mu mun je da'awa kudu, muna kai garin Ogomosho, an ka ce ai dare ya yi 12 ta wuce ba a shiga. Muka ta tunma menene wannan, suka ce a saboda security. A lokacin da munan ne da 11 da 1 da 2 da 3 kana shiga birnin Kano, birnin Sokoto, Kaduna, Gusau, Zaria, sannan ana zanna lahiya. To yanzu mu ga mu an wayi gari wani wuri da 12n dare ta yi kulle hanya akai ƙarhe. To Allah ka ba mu aminci, Allah ka kawo mana da wannan fitina wadda muke ciki, ka mai kai mana da amincin mu da hiye da haka ya rabbal alamina. Na'am. To shine ya ce su muttaqina suna cikin muqamin aminin fi jannatin, suna cikin lambuna wa uyunin da mare-marin ruwa. Badalu min muqamin ji'a bihi lidilala ala ihtimalihi, don ya ƙunshi al-ma'akil wal masharib, duk abinci da abin sha yana nan, ba sai an je wurin sayan abinci ba ita aljanna. Sannan yalbasuna, suna ɗaura, khabarun sanin, ko kuma hali ne daga lamiri, lamirin na nan cikin aljari wal majaruri, ko kuma isti'nafi. Duba wa yalbasuna din ga shi da fassarori haka. Min sundusin, suna ɗaura sundus, watan wani alharini mai taushi. An fahimta, alharini mai taushi, saboda ko sutura dai muna gani yanzu ko yadi wani saman wani, yadin da wani zai sawa, an fahimta, wani zai sawa. Tunda ni dai na san wani bawan Allah ya taba kawo mani wata shadda cikin leda, ni dai tsammani na shadda cewa gada an ka sani, sai wani ya duba wancan lokaci shekara kamar nawa, sai ce malam waga shadda ai 30,000 nawa, dubu kan daman ce dubu nawa, 130 ko menene. Ni ce wace ce shadda gani, ce to aje a hurhura man ita, aje a sai mana, ni dai ba ni iya sa shadda. Aka ce a'a malam Allah ne ya kawo. Ni ce eh mun gode ma Allah ya kawo. Aka matsa, ni ce wallahi tallahi ba ni sata, dole an karɓi da ni. To aka tai aka kai ta, wanda an ka aika ya je wurin Sule Mamuda, sai ce to sai ka zo da wani babba don a tabbatar. Sannan aka zo da wani babba, aka aunike ya dudduka wa'anda a lokacin duk yara na yi musu ɗinki ciki. To shadda wani mataki. An taɓa bani wata alkyabba shi ma za ta ɓoɗe. Ina nan lokacin Alhaji Muhammadu Baba Gusau, Allah ji ƙanshi, sai suka zo sai aka ce ga wata alkyabba Janar Ali Muhammad shi ya bani ita.
An baka ita. Ni ce to madalla. Ni sawa ni kai, sawa ni kai, sawa ni kai kullum da an wanke. To ni ko saboda ta lalle ta shiga man rai, ni ce da Allah ya kai ni Makka, don na ba da guda, a buga guda, na riƙe guda, sai don tana da alkyabba, tana da yar ciki, to yar cikin ɗai. Ni ce to wagga da na tai Makka, sai gani ko Allah ya kai ni umra. Ni ce to shikenan. Sai ni ta biɗa shi, an ka ce a'a, wani ya ce irin waɗanga ga wasu shaguna nan wajen Makka Hotel inda duk an rushe shi. Sai aka ce ka je can wurin zaka ga an sa abin nan ne, abin ga na Saladin. Da nu zuwa ina dibawa ga ta, nace alhamdulillah. Ko da an gaji alhamdulillah shikenan. Nace kam, sai ce unzur, ga kuɗin ta nan ɗaya. Tun a wannan lokaci sai aka ce sama da riyal 3,000, 3,000 ta canyi duk ɗan guzurin da muka na tafi da shi. Ni ce ma assalam, shikenan ne na dawo. To kaga kayan duniya kenan. Yadin wani yanzu yana sayan naka 10, an fahimta, yana sayan naka 10. To wannan kenan. To irin kayan da shi kenan ne. To sai ya ce min sundusin wa istabraqin, da kuma istabrak, kakkabran alharini, shi aka ce ma istabrak. Ai kun ga mu an ce an haramta ma maza alharini. Don Allah tambaye ku nika yi nan, ina aka sai da alharini nan Gusau? Ɗan kasuwa, ina aka sai da alharini nan Gusau? Su mata an yarda su yi alharini, an fahimta. Don Allah wa ya sayo ma iyalin shi alharini wanga karo? Manya nika tambaya, sai manya. To alharinin ga da mun ka je Makka, sai muka ci ce ma wani malami, mu muna ta karatun alharinin ga, don Allah ka kai ni kasuwar da aka sai da alharini. Ya ce wai to ai waɗanga kasuwanni na nan duk cikin garin Makka da sauransu, ai don na yaku bayi ne. Sai kaza ce bari mu ɗauki, akwai wani shago can, wata kasuwa wadda su lokacin hajji ma mafi yawa rihewa masu kai, su manya ka shiga wani abin gane mall irin wannan kasuwan nan. In ce to can aka sai da alharini. To a ga wannan lokaci, tun wancan lokaci, kayan mace guda ga wanda a ƙarami, to da an ka faɗi kuɗin shi da canjin kuɗinmu na Najeriya a lokacin da ma riyal na abin nan, riyal na naira 50 ne riyal yake, amma da an ka canza tun a wannan lokaci, kayan mace guda kuma ƙaramin alharini sama da wajen 800,000 da wani abu, ƙaramin alharini. Aka ce to akwai mataki har na bakwai. To kaga sunan cikin leda ɓoye su, sai dai ka zo sai a ciro shi kenan ne alharini. To Allah ya ce can aljanna da kowa wanda Allah ya shiga aljanna shi zai daura, kuma da sundus da istabrak, sannan mutaqabilina, kuma suna kusantar junansu in sun zauna, suna fuskantar juna don ɗeba kewa. Kazalika, haka dai al'amari yake. To banda wannan, wazawwajnahum bihurin in, sai mu aurar da su, mu auren masu da wasu ƴan mata masu farin ido, masu fari in, masu marilwantan idanu. Ai hurul in abu biyu ne an ka haɗe, hurun daban, in daban, jam'u aina'a, ai wasi'atul a'yun, wasu mata masu rilwantattun idanu, isanaha, masu kyawun idanu. To za mu aurar da su. An ce kai min nisa'id duniya wa gairihinna, daga matan duniya da kuma waɗanda ba su ba. To ba mu da kai ku. To muna da tambayoyi.
Sai dai saƙonni.
To karanta.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Idan sun shiga aljannan nan, yad'una, suna nema daga hadimman aljanna, fiha, cikin aljanna, a zo masu bi kulli fakihatin, da duk wani abin marmari, amini na, kuma suna amintattu, ba su yankewa. Shi tsiya a duniya sai abin ya kare wata rana ko ya yanke. Na'am.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
To kuma wani babban daɗin aljanna, la yazuquna fiha al-mauta, ba su ɗanɗanon mutuwa, babu mutuwa. Kai ce yanzu nan dukkan mu mun sa akwai mutuwa. Za mu bar gidajenmu, za mu bar iyalanmu, ababen motar ka wata rana komi kyawanta ta marigayiwa na ce, gidanka gidan marigayiwa ne.
Kantin marigayi wane, haba. To ba su da mutuwa illal mautatal ula, banda mutuwa ta farko wagga wadda an kai nan duniya. Wal istisna'u munqadi'un. Wa qila illa bi ma'ana ba'da. Kun san cikin ma'anonin illa, kwanaki mun karanta ma'anonin nan cikin karatunmu na Kaukabu Saɗi. Ai an karanta ma'anonin huruffa. Imamu Suyuti cikin Kaukabu Saɗi ya, to cikin ma'anonin illa akwai ma'in da take ba'da. Kenan la yazuquna fihal mauta illa mautatal ula, banda mutuwa farko. Wa waqahum azabal jahim, kuma Allah zai tsare su daga azaban nan ta jahim, ba su ba azaba ba wahala. Allah ka sa mu ciki. Fadlan min rabbik.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan fadala ce daga Ubangijinka. Tafaddulan minhu masdari ne, bi ma'ana tafallulan mansubun bi tafaddala tafaddulan. Yawwa, ai falalan da gani ka san masdari ne. Tafaddala falala, zalika wannan huwal fawzul azim, shi an rabo babba. Ina mai biɗai ya ci riba, ya ci rabo babba, ya samu babban rabo, ya samu abin da zai washe mashi hushi, to ya biɗi wannan gida. Fa inna ma yassarnahu.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Fa inna ma, lalle ne, yassarnahu, mun sauƙaƙe alƙur'ani, bi lisanika, da harshenka, don Larabawa su fahimce shi, sannan sauran al'umma su zo su koyi harshen Larabci, don da shi Larabci harshe ne na addini. Shi duk musulmin da kaga yana ƙiyayya da Larabci ba musulmin ƙwarai ba ne, mugun musulmi ne. Duk wanda bai son Larabci, mai sukan Larabci, mai son a soke Larabci cikin makarantu, maƙiyin addini ne. Don dole sai an yi Larabci, kuma baka isa ka yi sallah ba Larabci ba, arwallarka sai da Larabci, iƙama sai da Larabci, karatun Alƙur'anin ga da Larabci za a yi. Don haka jama'a, a ba da goyon baya ga harshen Larabci. Mun yi nasara, muna da hukuma ta abin nan, idara ta al'arabiya, abin nan, wa dirasatul islamiyya. Muna da hukuma board wadda tun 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 kahin shari'a ba tuna muna da shi ba, Arabic board, Arabic and Islamic. Ai kaga tun kahin ayi shari'a musulunci an yi nasara. Wani gwamna a nan cikin tsohin gwamnonin jihar Sokoto ko ya kirkiro, Allah saka mishi da alheri. To har ya zan cewa to dole a ƙara, bai kamata a ce yanzu muna ji da addini ba kuma yanzu ne Larabci zai koma baya, a ce makarantu ba a karantar da Larabci, a ce ba menene, a ce a koma baya ga jami'o'i Larabci, masu karatun Larabci ma sun fara kaɗan. Bai kamata ba irin wannan ne. Za ka karanta Larabci tsarin zamani tun takarda har zuwa kai diploma, har abin nan ne, kai digiri na ɗaya, ka zama doctor, ka zama farfesa, za ka iya ba. To kuma gashi nan ana karanta zaure, to bai kamata a yi wasa da Larabci ba. Shi yasa kwanaki majalisar ba da shawara ta malamai ta yi iya ƙoƙari wajen cewa a roƙi gwamnati. To akwai wasu makarantu da an ka hito da su, a roƙi gwamnati a mai da tsari, hatta da jarabawoyin ga da aka yi na NECO, a WAEC da NECO. To duk dai an yi ƙoƙari an roƙa bisa ga wannan, don in an ka kashe Larabci an kashe addini. To mun sauƙaƙe shi da harshen yau, ko da ƙasan ma inda za a mai da boko da halussai 'yan ƙasa, da yanzu ci gaban da irin su Koriya, su Iran sun kai, su Turkiya da China, da duk mun shi ta. Amma yanzu ga munan ne shikenan, muna ci yanzu, amma dai mafi yawa wasu abubuwa sayan su muka yi, ba mu ne ka kera su ba. La'allahum yatazakkaruna, don su wa'astu, watan su fahimci abin. Wanda ba Balarabe ba an ce koyi Larabci din. Fartaqib, jira halakar su, lokaci na nan tahe. Su ma innahum murtaqibuna, su ma suna nan suna saurare abin da zai saukan maka. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta Dukhan. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ka ba da lada ya unwanar. Kurakuran da na yi, Allah ka yahe mani, ka shahe su daga kunnuwan masu saurare da zukatansu. Insha Allah gobe za mu ci gaba da sabuwar sura, ta ce Jasiya. Na tsammanci yau za mu karance waccan har mu shiga ciki, shi yasa ni sauri na ɗauko Tafsirul Munir, wanda shi inda ana magana shiga wata sura to dole sai an biɗo shiga yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alhairi. Sai saƙonni. Wannan haka ce a madadin kwamitin marayu na wannan mu'assasa Muna miƙa cikakkiyar godiya ga waɗannan bayin Allah akan gudunmawar da suka bayarwa kamar haka. Alhaji Sagir Garba naira 10,000, Alhaji Mutaka Aliyu Moriki naira 1,000. Anya.
Ba maimaita ba ne.
Gaskiya.
Kwanaki an faɗi ya ba da 100,000 ga kwamitin marayu.
Naira 100,000, naira 100,000, eh.
To mai
Kan maimaita ne kila ko?
Eh? Oh, wancan ciyarwa ce. Oh, to yanzu wanga na marayu ne.
Na marayu ne.
To Allah saka da alheri.
Amin. Alhaji Mutaka Aliyu Moriki naira 100,000, Dr. Aminu Abdullahi AA naira 10,000, mai gidan Alhaji Bawa Ibrahim Mai Gandi ko kuma mai gidan Alhaji Bawa Ibrahim Mai Gandi kuɗi naira 50,000. Alhaji Bashar Lawal Mai Shinkafa ya ba da kayan yara guda tara. Alhaji Salisu Mamu da yaji na yara guda 20 daga shugaban kwamitin, wato Shamsuddin Sani Dahiru.
To Allah ya karɓa ya saka musu da alkhairi. Wannan hidimar da aka yi ma waɗannan marayu da muka faɗi, waɗanda ake taimakawa, Allah ya gwada mana ma zuwa baɗiwar haka su marayunmu da za a ɗauka dindindim, ya zama cewa an waɗanda a ciyar da su, a yi musu sutura, waɗanda kuma ba cikin garin Gusau za, duk masarautar mu 19 za a ɗauko su, kuma su matsayin boarding ne waɗannan marayu, wanda mun je mun gaggano wasu wurare da irin hanyar da sun ka bi. To wannan muna nan muna ta wannan shirye-shirye, Allah taimaka mana.
Amin. Daga gidan Dutse ta hannun Malam Yakubu Yahaya Talatan Mafara an aiko da kuɗi naira 10,000 a ba malam, kuma insha Allah an gabatar masa.
Allah saka da alheri.
Amin. Suna neman addu'a gare su da 'ya'yansu da sauran zuri'a su baki ɗaya.
Na'am.
Wata baiwa Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma waƙafi neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 2,000 waƙafi. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma 15 neman addu'a ta hannun, wato ta hannun Malam Adamu Ladan. An aiko da naira 400 neman addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da naira 1,000 neman addu'a, tana fama da ciwon ulcer da asma, Allah ya bata lafiya. An aiko da naira 1,000 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da wato likkafani bandur 3.5 ga masallaci neman addu'a.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Amin.
Na'am.
An aiko da naira 200 neman addu'a ga Umma Salma, Allah ya ji kanta da rahama. Ana neman addu'a ga mahaifiyar wani ɗalibi da ta, wato da ta rasu. Wani bawan Allah ya aiko da naira 150 neman addu'a. Wata baiwar Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma guda huɗu neman addu'a ga bukatunta ta hannun Malam Suleiman mai littafai. Wata baiwar Allah ta aiko da naira 500 ne, naira 5,000 neman addu'a ga bukatunta ta hannun Malam Suleiman shi ma mai littafai. Haka ma a yau 14 ga watan 9 hijira ta 1447, daidai da 4 ga watan 3 shekara 2026, su ma akwai saƙonni kamar haka. Ma'azu Sarkin Mafara ya ba da kuɗi naira 500 neman addu'a, wanda 15.
To.
Wani bawan Allah ya ba da kuɗi naira 500 neman addu'a da shi da iyayensa. Marwanatu ta aiko da kuɗi naira 5,000 a yi ma Alhaji Junaidu Jangebe addu'a ta hannun Bashir.
Allah ji kanshi.
Ta hannun Dr. Abdullahi Ahmad Kano ma an aiko da Alkur'ani mai girma da 2,000 neman addu'a. An aiko da Alkur'ani da naira 1,000 neman addu'a jiya. Ana neman a yi ma Alhaji Musa Kwatarkwashi addu'a, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
An aiko da naira 500 neman addu'a ta hannun ɗan agaji. Mai ƙaura da ta aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a ta hannun Malam Hamisu mai wa'azi. Wata mata ta aiko da Alkur'ani, ta aiko da naira 1,000 a yi ma iyayenta addu'a. Wata mata ta aiko da naira 1,000 a yi ma iyayenta ita ma addu'a. Wata mata ta aiko da 500 neman addu'a ga iyayenta. Wani bawan Allah ya ba naira 500 neman addu'a ga yaro mai ko kuma yaro mai koko. Ta aiko da Alkur'ani mai girma biyu neman addu'a ga 'ya'yanta da ita kanta. Haka ma wasu bayin Allah sun aiko da naira 400 neman addu'a, an aiko da naira 500 neman addu'a, an aiko da tafsirin Raddul Azhani, wato an aiko da tafsirin Raddul Azhan da Alkur'ani neman addu'a.
Waɗannan muna roƙo ga Allah ya karɓar masu sadakokinsu, ya biya masu buƙatocinmu da namu baki ɗaya. Marasa lahiyan da an ka nemi a yi ma addu'a kamar Alhaji Musa Kwatarkwashi, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗaya daga cikin masu aikin jinƙai kuma wanda ya fara taimakawa wajen sayan gidaje a wajen faɗaɗa wannan masallaci, Alhaji Adamu Escape Allah ka ƙara mashi lahiya bisa ga aikin da an kai mashi. Akwai Abdullahi Marado, Allah saka mashi da alkhairi. Wannan ɗalibi Abdullahi Yusuf Gora wanda mahaifiyar shi ta rasu, Allah jikanta. Marigayenmu maza da mata, Allah gafarta musu. Allah ka karɓi azuminmu da ibadodinmu, ka sa mu cikin waɗanda za ka gafarta ma a wannan wata. Allah ka hitar da mu daga fitinonin da muke ciki, ka tsare mu da tsarinka, Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, Allah ka ba mu mafita. Yan uwanmu a cikin ƙauyuka ana cikin jarabawa, Allah ka kawo musu sauƙi. Suna can ba su iya haɗuwa su yi irin wannan tafsiri da muka yi wasu garuruwa, Allah ka ba su aminci. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka zama tare da 'yan gudun hijira. Waɗanda sun ka rasa arzukansu, Allah ka mayan masu. Allah shugabanni ka haskaka masu, ka ba su ikon yin.